Abin da ya faru a zaɓen da ya gabata, wato na 2023, yadda wannan hargitsar da aka zo da gumurzu na Labour Party, wato Obedient Movement da ta zo, ita ta bayyanar da cewar wato asalin haifaffu ko asalin 'yan ƙasan Abuja, lambobin waɗanda suke zaune, waɗanda ƙarafuna ne na waɗansu jam'iyyoyi da kuma jagoran 'yan kasuwanci, baya ƙarfin 'yan Abujan nan da muke iya cewar gashi nan muna da wannan ikon mu iya aiwatar da wannan. Ita ta fara haifar da wannan tunanin wa'yansu ƙarfi suna yi, kuma ƙarfin nan ba sa yin gwamnatin tsakiya suke haifar da wannan zaɓen da in ka ce kai ɗan Abuja a matsayinka na jigo a jam'iyyar APC, ka duba ka ce abin da ya fi cancanta shine a samu auren gambiza, ka ɗauke su ka ɗaura su akan matsayin nan, ka ɗauke su ka ba su daman da za su iya samu, sai ka gauraya da sanata, ka ɗauki Abuja ta Kudun ka sa a wani ɗan ƙasa. Wa'annan shine zai iya haifar da mu iya samun ƙuri'unsu. Amma aka samu saɓanin hankali, wadda yanzu an ɗauki hanyar samun saɓanin hankali, ɗan majalisa da ke ci wadda ya ci daga Labour Party ya dawo wannan jam'iyyar, amma bai da tabbacin a bashi wannan tiketin wannan ƙara, sai sa ya guje ya sake tafiya NDC, wadda muna gani barazana ne sosai, wadda in ba aka rubuta aka ije za a tuna da rana da haka. Da karɓarsa aka yi sai aka bashi tiketin, in ya so sanatan sai a ba wanda yake namu, sai a samu wannan daidaiton. To zai iya sayan ra'ayin waɗannan ƙarafunan da suke ganin cewar ba sa son su bari, tunda kuɗinsu ne da kuma komansu ke tsakiya, so ba sa son su bari wani wanda ba ɗan ƙasa ba ya jagorance su.
To idan na fahimce ka, za a iya samun sauyin sheƙa kenan a kafin gabanin zaɓen
Eh, ba lallai sauyin sheƙa ba ne, sauyin ra'ayi ne na yarda da gwamnatin tsakiya koko da sanin menene manufar da gwamnatin tsakiya ke son ta aiwatar a nan. Domin aka ce an sake ma wanda shi shugaban, wato ministan Abuja, wadda jam'iyyar mu ba ɗaya ba, na farko samun saɓanin hankalin da aka samu kenan. Kuma yana da buri akan jam'iyyarsa, dan shi kaɗai yake gina jam'iyyar. Kuma za a iya cewa ya ɗauki manufa ya nuna cewar jam'iyyar tasa ne, kuma shi ministan Abuja ne, ya ɗauki ɗan Abuja ya sa shi a national. Duk da dai ana nuna cewar kotu ta riga ta yanke cewar wato wancan yankin na Saminu na me sunansa shi ne aka ba, ba Sami ba, gefen Abdulrahman Takushara wadda ɗan uwanmu ne kuma yana nan. To wa'annan su suka fara haifar da ƙalubale da muke ganin cewa za a iya tafiya da ƙullallen ƙofa, in ba hankali ba za a rufe ɗaki da ɓarawo.
To a menene babban ƙalubale da jam'iyyun siyasa za su fuskanta Abuja kafin zaɓen shekarar 2027?
Babban ƙalubale shine hana mutane masu burin gaskiya, wanda su asalin 'yan jam'iyya ne, a yi takara ba tare da ɗora ra'ayin ministan da yake ɗaure da shi. Don wa'yansu a yanzun nan an fara zagayen neman goyon bayan mutane. 'Yan jam'iyya sun tafi suna neman 'yan jam'iyya wadda ke riƙe da minista ko ra'ayin da minista yake bi, shi ya tsaya yana jiran minista ya ɗaura shi akan lamarin. Wannan kujerar in aka ɗaura shi za a iya samun babban ƙalubale, wadda in har ya bari aka sa shi ba tare da ya nemi haɗin kan waɗanda suka yanki tiketin ba, lallai za a yi abin da aka yi a last election, wanda waɗanda suka bi waɗanda 'yan jam'iyya ne a ƙarshe ba a ba su ba. Kamfen na addini da rashin addini da shigar da addini cikin lamarin, sai ya zama zubin ya zama yanzu nan ana already akwai ƙalubale da ke tafiya cewar minista abin da ya shafi addini baya son shi, shi yasa duka waɗanda yake son ya cike a cikin waɗannan gurbin duka 'yan yare ɗaya ne, 'yan kuma addini ɗaya ne. In ya samu wannan gaurayan zai iya taimakawa gurin ɗaukan cewar yare tara ke Abuja, aka ɗauka daga yadda aka ɗauka daga Congress zuwa yanzu. In ba a gyara wannan tafiyar ba, zaɓen da za a zo za a kawo wadda ba jam'iyyar gwamnati mai ci ba ne na tsakiya kuma ya aiwatar da ya illata wannan gwamnatin.
To a matsayinka na jigo a jam'iyyar APC, sannan kuma jam'iyya mai mulki a Najeriya, wani tabbaci kuke da shi cewa za ku lashe zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
Babban abin da yake ba mu wannan yarjejeniyar shine baka kafa jam'iyya a ƙasa da shekara ɗaya ka samu structure a Najeriya. Jam'iyya cin zaɓe a Najeriya, duk da akwai sauyin ra'ayi wadda ke son yayi ra'ayi, kuma dimokuraɗiyya dama jama'a ne jama'a. So yadda ka kafa jam'iyyar ka yau, ADC in ta kafu yau, Yaushe ta kafa structure ɗinta a jihohi 36, a ƙananan hukuma 774? Duk waɗannan su ne abin da yake sa muke ganin kamar da yawan jagorar da muke da shi, duk da gwamnoninmu mun san ba duka ba ne suke da muryar jama'ansu, amma akwai gwamnoni wadda suke riƙe da jihohinsu sama da 31 wadda suke jam'iyyar nan na gwamnatin tsakiya. So kowane ne zai so zai ga abin da ya tura wa buzu naɗi kafin ya iya barin a buge shi a wannan jiharsa ko kuma a ƙananun hukumominsu. So wa'annan su ne tabbacin da ke ba 'yan APC wannan, amma ba wai ba kuma ɗan APC da bai san cewar akwai hamayya, akwai adawa masu zafi a ƙasa, wadda shi yasa muke cewa a mu FCT a rubuta a ije wannan abun, ya bari kowa ya je ya gwada a ji wannan 'yan tinke ƙato bayan ƙato, mutane su san cewar abin da suka zaɓa bai haifar da ɗa mai ido ba, sai a bari a bi wanda ya samu nasara. Amma aka yi komai saɓanin wannan, lallai abin da yake iya haifarwa babba shine za ka iya kawo candidate ka nuna shi ma jama'a, a sayar, a tilasta musu, a ƙarshe kuma ya zo ya zama na cewa talakawa ba wadda suke bi ba ne, dan an yi da ko. So a kiyaye maimaita abin da za a yi ya sake haifar da ɗa mara ido.
To wani irin saƙo ne kake da shi ga mazauna Abuja dangane da siyasar shekarar 2027 mai zuwa?
Saƙon da muke da shi shine mu a matsayinmu na 'yan jam'iyya za mu ce a yi jam'iyyar mu, amma mun san cewar kowa yana neman gamsuwa. Abuja ko da kowa bai da wani dalili, mu 'yan Abuja, mu 'yan ƙasa muna da dalili. Dan shugaban ƙasar nan ya yi mana ministan da ba mu taɓa samu ba, an yi mana hanyoyi iya hanyoyi da za a yi. Tsadar rayuwa ne wadda take da matsala, kuma Abuja da ɗan sauƙi compared to yadda waɗansu jihohi za su iya kuka, domin yanzu Abuja sun daɗe suna cin kowane ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu. So waɗannan abubuwa ne wanda 'yan Abuja za mu iya ɗauka mai talla. Amma akwai wanda suke da dama, kamar yadda ke faɗi, ƙarafunan da ke cikin gari wadda ba 'yan jam'iyya ba ne, har da ministan Abuja. Ba ya taɓa zama da 'yan jam'iyya ya ce musu ga manufofin shugaban ƙasa ba, amma yana nuna ƙudurorin shi cewa yana son ubangidansa wadda shi ne a shugaban ƙasar Najeriya ya ci gaba, amma bai taɓa zama da 'yan jam'iyya wadda suke aiki ba domin ya ga cewa an zauna ana ƙoƙarin a haɗa kai yadda za a yi a kawo nasara. Su dai 'yan ƙasa, 'yan jam'iyya su yi abin da ya dace, sa'annan su ma shugabancin jam'iyya su dubi wa'annan a wannan giɓin da ake da shi, su tabbatar cewar kar a yi haɗin gambiza kaɗai, a ɗauki jam'iyya a ɗora hannun minista kaɗai wadda ba ɗan jam'iyya ba ne, a haɗa da 'yan jam'iyya in kuma yana da ɗan ra'ayi da ya soya da yake son a yi canjin shugaban ƙasa ya samu. Da mu muke jam'iyyar nan, mu muka kafa da kuɗinmu da ƙarfinmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.